To an yi zaɓe na shugaban ƙasa, sanatoci da 'yan majalisar tarayya kamar yadda ka faɗa, kuma alhamdulillahi jihar Kano ta nuna cewar jiha ce wadda a nan aka ƙirƙiri NEPU, a nan aka yanke wa PRP cibiya, a nan aka asasa aƙidar siyasa, a nan aka asasa siyasar ra'ayi, siyasar 'yanci, siyasar kare haƙƙi. Domin al'ummar jihar Kano sun fito, sun yi uwa, sun yi makarɓiya, sun karkaɗe waɗannan jam'iyyu waɗanda suke ɗauko ya zamana cewa suka assasa jari hujja, suka assasa siyasar daba, siyasar ɓangaranci, siyasar gata gare ni. Suka zo al'ummar jihar Kano suka ɗauko jam'iyya a wata 8, kuma suka zo suka nuna ra'ayinsu ga duk duniya ta gani. Ina alfahari da zama ɗan Kano, ina alfahari da zama ɗan wannan jam'iyya ta NNPP wadda take rajin kawo gyara da kawo canji da kawo sauyi a Najeriya. Mun yi takara ta shugaban ƙasa, alhamdulillah Allah ya gani, mun ga abin da muka samu, musamman wannan jiha tamu. Yau muna da shi jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zama Malam Aminu Kano na wannan lokacin. To bayan wannan kuma har abada har a ƙasa tarihi zai tuna da shi akan irin wannan nasara da ya kawo. Kuma mun san da izinin Allah nan gaba wannan abin an kafa ɗan da za ta zo ta kawo wani gagarumin sauyi a Najeriya. Masha Allah, to kaga wannan godiya ta musamman. Mun yi takara ne da gwamna, takara muka yi da gwamna ba da ɗan gwamna ba. Yanzu mutane suke ya kun ga da ɗan gwamna, mun ka da gwamnan Kano. Magana kake ta gwamna da yake riƙe da apparatus, yake riƙe da mukamin gwamnati, yake riƙe da mukamin gwamna, kuma yake da hanyoyin da zai iya ganin kowa a ƙasar nan, zai iya magana da kowa. Amma yau al'ummar Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado suka tsaya tsayin daka, suka fito suka nuna ra'ayinsu, kuma suka tsaya suka kare ra'ayinsu. Wannan muke expecting a zaɓen gwamna da za a yi da izinin Allah. Kuma muna godiya ta musamman ga wannan mazaɓa, al'umma wannan mazaɓa ta ƙananan hukumomi guda uku. Kun fitar da mu kunya, kun ba mu abin da za mu yi alfahari a matsayin mu na 'ya'yanku, musamman ma ni da aka zuro ido a ga me zai faru a wannan yanki. Na tabbatar maka da cewa duk wanda yake jira a faɗa a Rimin Gado, musamman da suke cikin gwamnati, Rimin Gado da Dawakin Tofa Tofan gaba ɗaya gani ake jira ake a ce a faɗa a yi wa Muhuyi Gwalo. Yau Allah da ikonsa Allah ya tabbatar da gaskiya. Na faɗi maganar nan a baya ta tabbata, kuma mun gode wa Allah da ya mana wannan ta goma shi, kuma Allah ne ya mana ba ƙarfin mu ba ne. Kuma mun gode wa wannan al'umma da suka yi mana wannan biki na musamman. Al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya suna alfahari da mu, kuma mu ma muna alfahari da kanmu, muna alfahari da muka fito daga wannan yanki. To ayin ka kalla za ka ga cewa a baya na faɗa na ce Juma'a da za ta kyau tun daga Laraba za ake gane ta. Yanzu wannan ba maganar Laraba ba ce, wannan Alhamis ne da daddare. Da izinin Allah al'ummar jihar Kano sun yi magana, kuma maganarsa ta fito da ƙarfi cewar zuwa yanzu jam'iyyar NNPP ta ce jam'iyya a Kano, ita ce jam'iyyar da al'umma suke yayinta, ita ce jam'iyyar da take ƙanshin ɗan goma. Amma zan yi amfani da wannan dama in kira ga al'umma, musamman ma waɗanda ba su shirin fita zaɓe ba ko kuma wanda ba su fita zaɓe a baya ba, cewar wannan fa zaɓe ne da za a tantance tsakanin tsaba da tsakuwa. Wannan zaɓe ne tsakanin ɓarawo da mai kaya. Zaɓe ne tsakanin mutanen da suka assasa siyasar daba, gaba da ƙwace, siyasar rigging. Sun yadda a fasa akwatu, sun yadda a yaga result, sun yadda a in mutane ba su fita sun yi zaɓe muka karkaɗa duk wannan sheɗanar ba, to wani abu ne wanda muka zo muka assasa shi a jihar mu, kuma yana nan zai zauna, ba mu san illa iya lokacin da zai dame mu ba. Saboda haka al'umma su fito kwansu da kwarkwatar su, su tsaya, su kasa, su tsare, su raka. Wannan shine abin da muke kira ga al'umma. Masu 'yan kasuwan mu, dama Kano an san mu da kara, an san mu da kishi. Da Allah da Annabi, kowanne mutane da suke da ƙarfi da hannu da shuni a akwatuna su fito, a fito da ruwa, a fito da abinci, a tsaya a yi kishi kamar yadda aka yi a zaɓen da ya wuce. An yi kishi, to mun gode al'ummar jihar Kano. Ba abin da za mu ce an ba mu abin da za mu yi alfahari, mu 'yan Kano ne. To muna kira ga al'umma da su fito kwansu da kwarkwatar su, kuma waɗanda za su iya, wanda suke da hannu da shuni, su taimaka ya zama na cewa al'umma sun tsaya tsayin daka, sun tabbatar da adalci a jihar Kano ya ɗore, sun tabbatar da cewa jihar Kano jiha ce wadda take da 'yanci, jiha ce wadda ta assasa naƙi akan zalunci, jiha ce wadda ta assasa cewar bari a zo a yi siyasa aƙida. A nan aka yanke mata cibiya, to a nan kuma za a assasa ta, kuma mun ɗauko hanya, kuma da izinin Allah da goyon bayan al'umma za a tabbatar da wannan abu. Sannan zan yi amfani da wannan damar, ga zaɓen gwamna yana tahowa. Zaɓe ne wanda shi ne wanda zai ƙara ƙarfafa jam'iyyar NNPP, ko kuma zai ƙwace jihar Kano daga hannun mutanen da suka yi mata garkuwa da ita. Akwai mutanen da suka yi, kasan a yanzu akwai abin da ake cewa garkuwa, to akwai mutanen da suka yi garkuwa da jihar Kano, suke karɓar ransom a jihar Kano, kuma sun ƙi sakinta.
Duk abin da suke karɓa zuwa yanzu, in ka ji furce-furcen su, magana suke ta sun yarda cewar ba su da al'umma da za su zaɓe su, sun yarda cewar al'umma sun ɗaga musu red card, amma abin da suke gani suna da wani tunani da za su yi amfani da ƙarfi dole dole su zo su tursasa al'umma. Alhaji, duk duniya babu inda ake tursasa al'umma, babu shi. Baya cikin tsarin, baya cikin order of life da zaka ce zaka tursasa al'umma. Al'ummar jihar Kano sun faɗi inda suka dosa, kuma da izinin Allah wannan zaɓen da za a yi na sati mai zuwa, na ranar Asabar mai zuwa, zai tabbatar mana da cewar ga inda al'ummar jihar Kano suka, suna son jihar su, suna kishin jihar su, suna ƙaunar jihar su, kuma za su fito su kada ƙuri'un su, kuma za su kare ƙuri'un su, kuma za su tabbatar da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan Kano tare da mataimakinsa kuma Aminu Abdulsalam.